Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers shiri ne wanda muke kiran ƙwararri ko masana mu tattauna maudu'i keɓance wanda muke gani akwai buƙata a tattauna shi, a samar da ra'ayoyi mabambanta domin ilmantar da al'umma akan al'amari ko kuma maudu'in da yake akan gaba wanda muka aminta mu tattauna domin amfanin al'umma. Tun bayan da muka tafi hutun zaɓen shekara ta 2023, wannan shine ina ji shiri na biyu da muka shirya domin tahiyar da tsarin muna wannan discourse analysis da muke yi na shirin turka-turka na wannan tasha. Kuma Allah ya kaddari an kaddamar da sabuwar gwamnati a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal. Kuma kowa dai ya san tarihi da irin gwagwarmayar da an kai Allah kawo mu gaban da ake. Kuma yanzu mutane suna da too many expectations, wato sun sa rai ga samun abubuwa da yawa. Expectation ɗin da muke da shi a yanzu Zamfara kwatankwacin irin expectation ɗin da muka yi mu Buhari a 2015. Mutane na ganin kamar yanzu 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 idan Dauda Lawal ya shigo a matsayin shi na gwamnan Zamfara, a al'amura za su canza. Kuma kila bai rasa nasaba ga irin salon yadda ya kamfen na ganin cewa duk waɗanga matsalolin ba matsaloli ba ne, rashin samun wanda zai iya tsayawa ya yi abin da ya kamata ne. To amma dai kamar yadda muka shi Maradun shekaran jiya wata hira daban ya ce it's too early ka fara judging mutumin da ya shigo cikin sati guda. To ba shi ne ba. Shi wannan shirin yanzu shine za mu ɗauki shigowar Dauda a matsayin gwamna da kuma halin da jihar Zamfara take ciki bayan ya shigo, da kuma mu ɗauki jawaban shi da ya ranar da aka rantsar da shi, mu kalle su ga mahangat yanayin Zamfara da kuma abin da ya kamata a ce ya yi domin cimma muradi na samun ma al'ummar jihar Zamfara sauyi mai ma'ana. Cikin jawaban shi ya ce abubuwan da zai ba muhimmanci, number one shine tsaro, number two sha'anin harkar ilimi, number three zai samun ma mutane ayyukan yi, kuma zai inganta sha'anin kiwon lafiya. So duk wanga abun is easy to say than a yi din. Zan yi abu ne mai saukin faɗi. To amma yanzu matsalar tsaro za mu ɗauke ta mu aza ta ga ma'auni. An yi gwamna Abdulaziz, mun ga irin matsalolin da an ka fuskanta shekara 8 na mulkin shi a matsayin gwamna game da harkar tsaro da kuma dukkanin matakan da yake iya ɗauka a matsayin gwamna. Ya yi abin da yake yi, matsalar nan ta kasa ƙarewa. Matawalle gwamna, tsohon gwamnan jihar Zamfara ya zo gaje shi, shi ma mun ga nashi irin salailai waɗanda ya ɗauka da zin maganin cewa an kai ƙarshen matsalar nan bata kai ba. Dauda ya shigo kuma tsaron nan shi an number one abu. Tambayar da talakan Zamfara zai yi, shin akwai wani abu sabo wanda Dauda zai yi wanda waɗanda gwamnonin biyu sun ka kasa yi ga sha'anin harkar tsaro? Ko a'a, the same thing dai, tsarurrukan su ne zai koma revisiting, kila ya ƙara musu gishiri da magi da manja, ba mu sani ba. Amma dai mu mun sani in za ka yi ma gwamnonin nan biyu adalci, duk abin da ya kamata su yi iya fahimta su sun yi, amma shi ba mu san me yake niyya yi ba, kila wanda a babban da su. Sha'anin harkar ilimi, mun san da cewa Abdulaziz Yari shi a gwamnan ma da kawo kwamiti na professors, kuma suka hito mai da objective bayani na matsalar da ilimi take ciki. An ba da rahoto, rahoton na yana nan, ya yi abin da yake yi ya gama. Matawalle ya shigo ya bibiyi rahoton nan, bai bibiya ba, Allah ya sani, ba mu iya ganewa. To matsalar ilimi dai tana nan yadda take. Kusan a ce shekara 2, kusan shekara 1 zuwa 2 da suka gabata, makarantunmu na kwana rufe suke. Matsalolin nan saboda ta'allaka matsalar tsaro da aka yi ga taɓarɓarewa insecurity a wasu ɓangarora, sha'anin harkar ilimi ya lalace. To amma Dauda cikin alwashin da shi shine zai inganta sha'anin ilimi, to ta ina zai fara? Wannan dai shi a tambayoyin da za mu yi masana. Akwai samun matasa aiki. In ka dibi alƙalumma na unemployment a jihar Zamfara, ina ganin Zamfara ita a second to last in ka cire jihar Sokoto ko Yobe in between wajen yawan matasa ko kuma mutane waɗanda ba su da aiki. Coupled with yanzu impact na wanga banditry ɗin da ya yi, wanda ya leading to displacement na over a million population na mutane yanzu suna on the street. So ba mu san wani dabaru Dauda zai amfani da shi wajen re-engaging mutanen gai, absorbing ɗinsu into micro or macro economy na jiha domin a samu stability. Akwai sha'anin matsalar kiwon lafiya. Mun ga abin da Matawalle ya yi, mun ga abin da Abdulaziz ya yi, to ba mu san shi ta ina zai fara ba. To wannan dai shi a shin hidar da za mu yi. Wani sati ma za mu koma ɗaukar wasu maudu'ai mu duba, domin mu namu shine mu setting agenda kuma mu kawo mai hujja ko record. In an yi abin da ya kamata fa, in ba a yi ba lokaci zai zo da za mu yi bibiya domin mu tambayi gwamnati, mu tambayi masu mulki, me yasa ba a yi kaza ba, ko me yasa kaza Ya kasa kai gabar da ake bisa tsari kaza. A bakin mu kamar kullum akwai Ahmad Abubakar Maradun, tsohon kwamishina, tsohon shugaban karamar hukuma, kuma tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda dai asanani ga wannan tattaunawa da muke a wannan zaure na Turka-Turka. Akwai a Dattijo Sama'ila Mudi Tsafe, retired director ne na ilimi, kuma yana cikin waɗanda ke zuwa lokaci zuwa lokaci muna sharhi akan abubuwan da suka jibanci al'amuran jihar Zamfara. Akwai matashin ɗan siyasa Nura Ola Tsafe, shi ma mukan gayyato shi time to time, kuma yana cikin masu participate a wannan shirin, kuma ya ba da nashi ra'ayi a matsayin shi na matashi mai tasowa da yadda yake kallon al'amura da kuma impact na participation nasu wajen decision making da ake yi. Akwai ɗayan bakon Bamanga, amma unfortunately baya gari, so zai missa wanga episode ɗin, kila sai dai episode na gaba insha Allah. Muna muku barka da shigowa. Suna na Anas Sani an kalli zanje aka wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Ran kai zan dawo ma da tambayar da nima a wani platform daban. Gashi an kaddamar da sabuwar gwamnati, kuma mutane na da expectation daban-daban, sannan kuma maybe hope ɗinsu bai rasa nasaba da irin kalaman shi gwamna mai ci yanzu, wanda ya ba su hope na cewa babu abin da bai yi ba, kawai an kasa tsaya abin da ya kamata ne. To yanzu wa'anne irin expectation kake gani mutane suke da shi ga gwamnatin Dauda Lawal? Sannan kuma ya maybe wanda extent na wannan zaka ba su na su trading with caution, ka a da too much expectation a samu problem.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wala udwana illa alal zalimin. Wato irin abu fatar da mutane ke da ko kwaɗan da suke da shi game da wannan gwamnati ai bayyane yake. In ka lura da yanayin yadda zaɓen ya kasance. Kusan mutane sun yi zaɓe ne bisa ga abun da suke fata. Ba fati sun ka tsaya sun ka zaɓa ba. Ai na sha huɗu.
Kai har yanzu dai kana da wanga ra'ayin kai ba
Ai duk kowa ya san haka din ne ai. Ai ita magana gaskiya guda ce, ka gane. Sun yi zaɓe ne saboda suna ganin ƙila gwamnatin da fatin su yake da shi. Akwai abubuwan da suka yi expecting ya faru ta yi ba su yi ba. Ai da kansu sun huɗu in ka lura wasu wurare za ka ga suna kawo musamman irin matsalar tsaro. Ta yi kowace zama prominent in ka je ƙauyuka, ai mu mun ka shiga cikin ƙauyukan wurin campaign, mu mun ka shiga wurin jefa ƙuri'a. Mun san irin uzurar da mutanen mu ka ba mu in suna so su ƙi mu. To da haka mutane kam in dan expectation nasu tabbatacce ne. Ko baka hana mutum yi wanda a cikin matsuwa ya bi sa'ida. Kuma zaton da sun ka yi suna kyautata ma kansu zato, suna kyautata ma shi wanda sun ka ganin sun zaɓa. Cewa zai iya maganin matsalar. To wannan baka hana shi. Kan nan ga al'ada duk wanda an kawa irin wani high expectation, wanda an ka saka gaba irin haka nan, to sai ya ƙoƙari da yawa sannan ka iya gamsar da su. Amma da yake abubuwa irin na tsaro sun ta an sha matsaloli da yawa, mutum ya ƙoƙari ya samar da 50% mutane za su gane. Ai in ka lura lokacin da an ka abubuwa suka ciwo mai zuwa ƙarshe ƙarshe na abubuwa sun fara dama. Kuma ya yi accounting for the even performance ɗin da mun kai mu ba.
Saboda relative stability da
San sauƙin da aka samu ƙwarai ko ai da ba a samu stability ba, ɓannar da za a yi wallahi ta haka da yawa. Wallahi da sai ta haka da yawa. Illa kawai abin da ni koyaushe nake so in jawo hankalin su waɗanda suke bisa kan mulki based on expectation ɗin mutanen ga, kuma unfortunately expectation ɗin gafa guda biyu ne ya kai uku.
to
Akwai expectation wanda genuinely shine ya ba su ƙuri'un da sun ka samu, shine na talakawa waɗanda su ba wani mukami suka bida ba, ba wani abu suka bida ba, a abun nan da suke ciki ne na lalura su suka so a yi musu maganin su, suna so a yi musu maganin tsaro ƙwarai mutanen ƙauye musamman wanda a irin cikin garin Gusau da yake gari kusan Gusau ya ce ai ake ba ruwan honho, ka gane, suna so a yi musu maganin matsalar ruwan honho a ganin waɗannan bokitai da ba ne suna yawo.
kawai
Kana sauran ko ina yan boko da kowa suna so su ga makarantu an buɗe, hawa da ba yan boko ba an ci gaba da karatu. Kayan ce ko ɓangare na biyu na expectation shine expectation ɗin yan siyasa wayanda su Mahiyan su ba don Allah su kai bare ku, don in don Allah mutum kai bai tahuwa yana cikin waccan gwamnatin yana da mukami babba, duk abin da aka bawa a yi da shi an kai, in ɓannata an kai da in gyara na an kai da shi an kai.
ganima. Ya aje.
A'a, bai tashi barin gwamnatin ba sai ranar zaɓe, bayan ya ci duk abin da ya ci. Kuma ya bi duk ɓannar da an kai da shi an kai ta. Kaga wanga ba don Allah ya bi ba, ko ba don gyara ya ba.
Don a koma walƙata.
Kwarai da gaske, don in don gyara kai, to tun da farko ya kamata ya bari. Ai akwai waɗanda sun ka bar tahiyar tun da wuri, sun kai declaring cewa sun support PD, sun kowa PDP ko suna supporting gwamnati
Yan takarar
Dauda. Eh, kaga waɗannan su a ƴan ƙwarai, su an mutanen kirki, su a halattacci. Amma da ko ba gehe yana mina haci mina haci, sai ranar zaɓe yana mina bai ko son asali. To yawwa, to dukkan su suna da expectation.
An su kuɗi APC ta ce a zaɓi PDP.
To su expectation ɗinsu da su ma da wa'ancan jaridu ko wani abin da mostly wasu su za ga abin da suka so abin duniya na mukamai ko na dukiya, ko a ba su kwangila ko a ba su kuɗi, ko waɗanda ba kamar kihi ne wanda bai iya rayuwa outside the pond, bai iya rayuwa an ka cire shi daga tafki. So abin da su ba su iya rayuwa in ba gwamnati, ka san akwai waɗanda ko shi ya kafa gwamnati sai su yi ƙoƙari sun shiga. To su ba su iya rayuwa wato muka bari da a gane su wanda sun yi gwamnati.
To don haka za su walƙata.
Wane ku akwai waɗanda sun yi gwamnati Yarima da su an kai ta
Ɗari.
Mamuda.
Mamuda, shehi ya taho sun ka shige, wata wallahi taho sun kai da guntun wando sun ka tsallaka mai. To shi kuma wanda ko tsira sai sun faɗi.
Amma duk ya ce aure kuwa.
Misali ba mu kai ga wannan karatu bari.
To,
So irin su expectation ne muke magana ai.
na gane.
Ina magana ne on expectation.
Go ahead. Eh.
Ka san kalmar expectation ina son ta don ko a mathematics muna da expectation a statistics wanda kaga da shi ake.
Yes.
Anyway, ba ta kan shiga technical. So su irin su suna da nasu expectation. So shi bai girma gwamnati ya kula da wannan. Kana akwai expectation can cikin su kuma waɗannan na ga ma biyu ne. Akwai waɗannan masu jaru da 'yan siyasa wanda kila 'yan PDP ne, sun daɗe suna PDP ga duk sun yi kola, sun taho sun ɗan kama ta kwanci ta kubci, suna son su sake kama.
Masu genuine abun da kawai sun yi sun shiga.
Ka ga duk expectation ne yayi. Su kuma waɗanda 'yan tsallakar darni, 'yan tsallakar danga, su ma suna nan. Ka gane, su ma suna nasu expectation. So akwai expectation kuma na uwayen gidan siyasa. Kada ka saboda ka san PDP is characterized that ta yi suna da ubangidanci ga siyasa.
Ita zama.
So akwai expectation na uwayen gida su kuma. To duk dukan su dai dole za ka ɗauke su matsayin expectation, a matsayin kuma wani ƙalubale ga gwamnati da ta hau. Amma dai magana ta gaskiya shine dole ka yi hankali kada a cutar da expectation na masu waya.
Shi a primary.
Shi a primary don shi ya kawo su. Don in uban gida ka kawo ɗan takara da APC da APP da duk ba su taɓa mulki da ba. Don kowa ya san PDP suna da kwangaggen uwayen gida masu ƙarfi, amma ba nan gizo ka saka ba. Ka gane ko? Kana at the same time inda minahice minahice ka kawo a samu a ci gaba da mulki. Duk an yi su baya. Akwai gwamnatocin da an ka kukkulla an kai ta musu minahice minahice kuma ba su kai ba. Wasu kuma an minahice minahice ba su kai su ba. So the only genuine expectation shine na al'umma. Kuma daga cikinsu ala ra'asiyam shine harkar tsaro. Ita kuma akwai buƙatar, kamar yadda na faɗi shekaran jiya, gwamna ya yi hattara. Abun da ni fahimta ga harkar tsaron nan, wani bi ga inda matsala take ana sai a bar jaki ana bugun taiki. Da 'yan boko da 'yan ma'aikatan gwamnati, hadawan gwamnati da 'yan siyasa, wasu lokuta sai su hana a faɗi gaskiya saboda wani abu da aka da expectation shi ba. Ka gane, wani sabon expectation ne na kawo ma.
Ko a sa kai hate bai faɗi gaskiya kana shugaba.
Of course, because yanzu misali in yanzu gwamnati ɗaukar ma rayuwa ta yana ganin cewa party ne ya kasa, yana son wani zai ɗauko shi ya mai na ya kawo shi APC, kamar yadda na faɗi ranar. Ka gane? To that will be the beginning of the failure ga harkar tsaro, because in an samu matsala a wurin tsaro zai yi ƙoƙari ya kwaba. Don me? Don kada gwamnatin tsakiya, central government, federal government ta galahi. Ka ce ko?
Ƙwarai.
Don haka in yana son ya ci a ci riba harkar tsaro kuma ta yi jama jaru, to a tsaya tsakani da Allah, a kira spade spade. Ka gane yadda abu yake a faɗe da gaskiya. Ina iya tunawa wajejen 19 2016 na kwamishina, akwai kwamitin Ahmad Lawal, lokacin yana deputy senate president ne, an ka daɗa shi kwamiti don zagaye akan matsalar security da lokacin abu yana tasowa.
Wanda ya zagaye. Ƙwarai.
Ina iya tunawa cikin membobin kwamitin shi da shi Ahmad Lawal din ne akwai Abu Ibrahim.
Sanata.
Yes, akwai Mallamawan Kebbi, akwai wani something manzo yake na daga Gombe.
Ƙwarai.
To waɗanda su zan tuna, don har a wannan lokacin da Ahmad Ibrahim da shi da wannan suka ashi lamba wayata, saboda da aka je Maradun duk an yi presentations ɗin da aka yi, na zo lokacin da aka bani damar yi magana a sai kwamishina kuma ɗan Maradun, Na faɗa muku magana gaskiya, nace look, daga cikin babban matsalar da aka samu wurin takalar harkar tsaro akwai rashin tsaya a faɗi gaskiyar yadda yanayi yake. Na ji mutane da dama nan ne sun to suna faɗa muku cewa wai abin da yasa aka yi ta samun faɗa shine faɗa ne wai ba faɗa ne tsakanin makiyaya da manoma saboda an nome daji. Ni ce to ɗayan nome daji ka sa a yi faɗa ko a samu ɗan fashi, to da ƙasar Maradun mu ba ko ɗan fashi. To babban matsalar da muka samu shine saboda muna daji, muna da daji can bayan ruwa, shi yasa in suka zo sai su yi fashi su koma cikin dajin.
To ka kenan ba
Kuma in ka auna ko anka duk lokacin da ta yi wahala da anka da gumi da waye za a gani su ne waɗanda suke da gandun daji.
yawan daji.
To don haka wani yanzu ya zo ya ga muku cewa wai an sare daji shi yasa ake wannan abu, ƙarya ta, wallahi ni bai yarda da ita ba. Magana ta gaskiya, mutanen nan criminals ne. Kan nan maganar su yanzu shanun da sun ka kora na hillani yan uwansu, akwai hillani yan uwansu wanda sun kore musu shanu, sun yi ne Hausawa yawa. To zaka ce kuma waɗannan kabilanci ne? Masu kawo wannan kalmar ta cewa waɗannan kabilanci ne ko waɗannan noma ne waɗannan mi, suna yi ne don su ba masu laifi kariya, don kada a ba gwamnati dama ta yaƙe su. Ya ka dalilin a nan. Amma in dai zaka zo ka faɗi gaskiya, kai ka san mutanen nan ba maganar hillani ba ne, ba maganar manoma da makiyaya ba ne, criminals ne. To cikin su akwai Hausawa, akwai wanda ko ba tun daga Annabi Adam rabo ne da bahillaci, ko mun sani, kuma babba ne a daba, yana da nashi yara. Akwai wanda a hilla ne. Kai daga baya ma mafi yawan waɗanda ka ji hilla suna zama prominent ga yaƙin, waɗanda tun farko an ka zo suna cikin su zannan su lahiya lau, wani shekara 200 an gadi shanu gidansu, an taho an kwashe shanu, an kashe uwaye ne, an kashe yan uwa ne. Sai ga bai da wani option tun da gwamnati ta kasa yi komai illa ya shiga cikin dabar ba ya ci. Za ga ya shiga ya zama zarumi a ciki. Sai a dawo ana cewa faɗa ne tsakanin na kabilanci ko rabi. Babu wannan. Criminality ne, a ɗauke shi haka nan. Kuma in gwamnati ta yarda da criminality ne, ta gaya ma mutane gaskiya, ta gaya ma gwamnatin tarayya gaskiya. Wannan lokacin nake wanga bayani.
Yes.
To za a magance matsalar. Wannan lokacin ne saboda jin daɗin presentation ne suka ashi lambobi na. Amma unfortunately da an ka zo at level na jiha, lokacin da har shugaban ƙasa ya zo, ina kuma shirafa presentation da mun ka bayar as a state lokacin, I was against it. Ni ban yarda da shi ba because the same thing suka sake maimaitawa yan secretariat, the same thing suka sake.
Saboda shi aka son aka shugaban ƙasa ya.
Yes, saboda shi ne ake so kullum ana son ba to ruwa-ruwa da ake rashin fitowa a gayi magana tsakani da Allah da kuma ƙoƙarin wai da sunan sulhu a ba barawo ko a ba dan washi kariya don ana tsoro ne ko don ana faɗan wani abu gare, sai a hana gwamnatin tarayya ta fahimta a matsayin mai laifi. Sai a ce ai ya bari ko yayi kaza. To duk in an ka ci gaba da wannan, wallahi har abada ba a samu tsaro Zamfara. Kai ba Zamfara ba, Najeriya. Dole sai an yadda mutanen nan criminals ne kuma ai treating nasu as such. It's simple as ABC. Wannan shi zai sa a yi meeting expectation na mutane a fannin tsaro.
To, kan kai ɗaya zan koma a mu je tambayi ki ko?
Ranka ya daɗe, Dauda ya sha alwashin inganta sha'anin ilimi. Kai a naka gani ko a ra'ayi, ta ina kake ganin za a fara wannan?
To
Cikin jawabin shi na rantsuwa ya ce ilimi na cikin
priority. To kamin in je wajen ilimi, ina son dan ba da wasu 'yan maganganu a ƙarin ta'aliki da magana da honorable commissioner ya.
to
Harkar tsaro ɗin nan kusan kamar yadda ya faɗi, ita ce uwa, ita ce uba. Ilimin da komi ba zai iya gyaruwa ba in ba a samu tsaron ba. Duk da yake akwai tsaron da siyasa a cikin shi. Abin da yasa na ce haka, yanzu abun bakin ciki, nisan da mutanen mu sun kai ciki. Yanzu ki lura duk asibitotan da ke ƙauyuka inda ɓarayin nan suke very active, har yanzu asibitotan su na aiki, amma makarantu ba su aiki. Sannan what you should ask yourself,
to
akwai wani research da an ka samu mun kai, babu malamin asibiti, more than 80% na malaman asibiti da ke cikin ƙauyukan nan inda bala'o'an suke ba su taɓa zuwa local government suna neman transfer ba.
to an yi wata. They are comfortable a ƙauye.
Amma they are comfortable saboda ba design ko da gangan ko ba da gangan ba tare suke da barayin. Sun yi giving up, suke masu magani, suke masu komi wallahi.
Subhanallah. Ya zama dai organized crime.
Ya zama seriously organized crime. Now challenge, one, the only good aspect of it da nake son in faɗi, Shekaran jiya ne ko jiya, na ji daɗin meeting da shugaban ƙasa ya yi da service chiefs ɗinsu. Ya yi wata magana guda wadda all along, in dai ba cikin sirri ba, Buhari bai taɓa yin ta ba. Point blank ya faɗa ma service chiefs, wallahi ba zai yi tolerated rashin haɗin kai tsakaninsu ba. There must be synergy. That was the word he used. Duk a wanga zaure, a ko'ina muka je, bayanin da muke, ɗaya daga cikin babban matsalolin da ake samu, ni I have been saying it, wallahi ina da confidence da Nigerian Army suna iya solving ɗin problem ɗin nan, amma rashin synergy ɗin da ke tsakaninsu, a ce sai dai sama su je su ɗan yi jewa bamabamansu, ƙasa za su je differently, to ba ranar da za mu samu sauƙi ga wannan abu. To idan har wannan synergy ɗin za a same shi, to I think I'm a bit hopeful cewa ya Allah, ƙila Allah ya kusa kawo mu ƙarshen wannan abu.
To amma ka yi magana akan the political dynamics na tsaron, because wato problem ɗin da muke samu, ni da kuma wasu masu ra'ayi irin nawa, the security component na faɗa da banditry din ba shine issue ba. But babban inda complexity yake, da political dynamics, that is the aspect na magana su gwamnoni da 'yan siyasa da mi ko yaushe, kamar yadda shi Maradun ya halatin cewa wani lokaci it is what is available before the security za su iya react a kai.
Eh, wato wannan shi ma inda yake da sauƙi. Like I said, ni ina da confidence on SS.
Jami'an tsaro na ciki.
Jami'an tsaro na ciki, wallahi ina da confidence kansu akan wannan matsala. Wato babban ƙalubale da za mu samu guda biyu ne ko uku. Like you said, the political aspect of it. Inda an ka hito, kamar yadda Maradun ya ce, gwamnoni hankalinsu tashe yake, su a tare da jama'a. Kullum in babu tsaro, gwamna ake bacin ubanai.
Wallahi.
People, jama'a da dama sun kasa fahimta cewa gwamna, duk da ake kiran shi chief security officer na jiha, yan bulan iska ce. Gwamna ba shi ke da control na army ba, ba shi ke da control na police ba. The entire security outfit ba gwamna ke da control ɗinsu ba. Iyaka ya zauna, wani taimako zai iya baya ya bayar. To amma yanzu wato inda an ka hito, kamar yadda kai ba da shahida, duk gwamnonin da sun yi iyakan nasu ƙoƙari. Ban sa ran akwai any reasonable person wanda zai zama gwamna ya ji daɗi ana kashe jama'a shi.
Gaskiya.
To amma matsalar da an ka samu, idan aka yi ta yawan kashe mutane, outcry ya ma gwamna yawa, sai gwamna ce a zo a yi sulhu, thinking as a temporary measure. Shi kan shi ya san ba za ta tafi ko ina ba. Ɓarawo ne, kamar yadda honorable commissioner ya ce, yaya kake tsammanin mutumin da ke zuwa yana sayan ƙosan rogo cikin kasuwa, yanzu shi ne ke naɗe 'yan ₦1000 ya sa wiwi, garin wiwi ya sha,
Kunna mata wuta.
yana cin kaji da sauransu, abin da ya ga dama? Wai shi za ka ce wai kai sulhu da shi, wai ya zo ya haƙura ya koma cin ƙosan rogon?
Da kuma
Ka san sai ya ga uwar illa. To yau a ce an yarda da sulhu, gobe a ce an roshe sulhu, shi ya ƙara sa Hausawa da wasu ma jama'a civilian suka yi bala'in yawa cikin matsala.
gaskiya magana illa ne.
Don yanzu ba magana Hilani ba ce. To yanzu misali, bari in hito baka fili. Ko da ake cewa yanzu kashi 80% na duk inda ake sayar da sa Zamfara, wallahi ƙarya ce a ce ba a hulɗa da ɓarayi. Dan ina shanun Hausawa suke da su? Ai ɓarayin da yake kawo shanun kasuwa. Saboda more than 80% babu Bahaushe mai sa yanzu. Amma yar kasuwannin shanu na aiki. Kuma a ce ba a hulɗa da ɓarayi, wallahi ƙarya ake, ana hulɗa da ɓarayi.
Ko dai an san su ko
Yanzu wallahi an ma sani, ka je checkpoints ka gani. Yanzu in mutum ya ɗauko sa daga Ɗan Sadau, kila zai kawo shi Gusau, Kowane sa bai kashe mai kuɗi ba, sai ya kashe mishi kila naira 3,000 zuwa 5,000.
Ya yi clearing out.
Ya yi clearing a wuce. Wanda ya je kasuwa fi sabilillah ya so kayan gaskiya shine zai kashe waɗannan kuɗi, kuma a ce za a yi tahiya. Abu ne muna tahiya muna yaudarar kanmu. Idan za a yi calling a spade a spade, to wallahi sai rayuka da yawa sun ɓaci. Can daga baya in Allah ya taimaka sai a samu sauƙi. Dole sai gwamnati ta rihe kunnanta waɗanda ma an tare da ita, sai wato sai ita kanta gwamnati ta yi running as SS. Ya zama in an sa Sama'ila aiki, to a sa Nura ya duba Sama'ila, a sa wani ya duba Nura, a sa wani ya duba Nura. Otherwise yanci da ceto cikin harkar rashin tsaron ga sun yi bala'in yawa. Wasu dole ta kai su, wasu kwaɗayi ya kai su. Shi yasa kullum abin da muke cewa, idan yaƙin za a yi fi sabilillahi, it has to be holistic. Kuma wallahi sai wancan tsarin da aka yi, jama'a suka yi ta kuka against it, duk da yake ban ga laifin jama'a ba, sun yi kuka saboda sun ga babu result. Wallahi sai ya amfani da jammers.
Ita amma har
Domin yanzu misali, yanzu kamar mara to ai dan ba su ga result ba. Yanzu misali, bari in baka misali Tsafe. Yanzu in gabas ka ce za ka ta Tsafe, wallahi kana zuwa tashar Jawarawa ba ka yi 1 kilomita, wallahi duk ɓarawon da ke can sai ya ji labari, don suna da agent station ana.
Za a buga musu waya.
Haka kuma duk ƙauyukan da ke ƙasa ga wallahi. To sai inda ai a wancan lokaci outcry ɗin jama'a, saboda an yi jamming network, babu network, wanda ke son ya yi amfani da shi ta hanya ingantatta, ta hanya musuluntatta, ya an tauye shi. Kuma wancan abun ba a ga ana aikin ba. Amma yanzu, ko yanzu idan holistically ana son a yi aikin kuma a cimma the desired result, to wallahi sai an yi jamming wayoyi. Otherwise wallahi, me ake kiran su, informants, sai dai in kawai za ka yi relying ga sojan sama. Sojan sama kuma there is little he can do in babu sojan ƙasa, domin kahin a kai ga target ɗin, to an faɗa ma ɓarayin sun tsere. Amma in an ga desired result tana tahiya, ai misali in ka dibi tun daga Mamuda zuwa yanzu, bala'in da muka shiga, don a ce za a yi wani operation wanda za mu shiga cikin kunci na wata guda ko sati 3, daga baya mu samu lahiya, wallahi ni dai as one, wallahi ban ga laihin wannan ba. Kuma ina ɗaya daga cikin masu tunanin in dai ana son a cimma nasara ga wannan, to sai an yi stepping on a lot of toes. Gwamnati sai ta rince idonta, sai ta rabu da wasu daga cikin masoyanta waɗanda surutun banza ne suke ga baki, amma wallahi suna ɗaya daga cikin matsalar tsaro ɗin, domin kasuwanci ne ba ƙarami.
To bari mu dawo sai mu koma ɗaukar ilimin. Nura.
Yes.
Bari za mu dawo don ka ɗauki perspective na ilimi.
Yes.
Ke mai tambayi.
Mai daraja gwamna Dauda ya yi alkawarin samarwa matasa aikin yi. Ta ina kake ganin shi ma za a fara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Ita matsala ta samun ma matasa aikin yi, ina ganin gwamnatin da ta gabata ta yi abin da ya kamata ta yi domin nema ma matasa aikin yi. Ina ganin yana ɗaya daga cikin credit da za ka ba gwamnatin da ta gabata ta Bello Matawallen Maradun, cewa ya yi abin da ya kamata wajen ya taimaki matasa ya samu masu aiki yi, kuma ya yi, mun gani. So ni to me, maganganun da shi mai girma gwamna ya yi, Dauda Lawal, na cewa za a yi samun ma matasa aikin yi, ga halin da jihar Zamfara take ciki yanzu, expectation na zan yi ya yi daɗin waɗi da kuma kamin a aiwatar. In ka kalli halin da jihar Zamfara take ciki, ta ina, ta yaya? Na ɗaya dai, Zamfara ba mu da wani wuri da muke samun revenue. Ai jihar ɗinmu duka guda nawa ne? Nawa muke ansa daga federal government? Ya ce zai yi kaza, ya ce zai yi kaza. Ya je oversight function Gusau, ya dibo gidan ruwa, ya dibo mi, ya dibo mi, ya dibo mi, duk ya ce zai yi. Ta ina za a samu resources da za a samu ma matasa aiki? Ta Ina wani siddabaru za a zo da shi?
Blueprint din shi ba ai. Amma da
Ai he was saying this, abubuwan da yake faɗi yanzu cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Doctor, look at the revenue da kuɗin da muke samu daga federal government. Ya ake yi da su? Ya za a yi da su? Nawa ne, nawa ne albashin ma'aikata? So shi yasa ga shinhiɗa ta ta farko ka ji na yaba ma mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, outgoing governor, saboda
Yeah, has gone.
Outgone.
Outgoing governor, sorry. So in ka ɗauka shi ya ɗauki gina al'umma da matasa as his priority, magana ta tsakani da Allah.
Shi ma wannan yanzu ya ce he want to prioritize it. The dimension na question is, kana ganin ta ina zai fara?
To ai ta ina zai fara, ya ɗauki maganganu yanzu na billions of naira a ƙasa.
Gwamnati ce ai, kakka damu da wannan.
So doctor, gwamnati ce na yadda, amma kuma me reality? Ai shi muke magana yanzu. Me reality? Ai kowa ya san menene reality. Ka yi abin da ni kira na gare shi, kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗi, expectation ɗin sun yawa, zan yi zan yin ta yi yawa. Ita gwamnati, kamar yadda kai hida, Muhammadu Buhari, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, mun ɗauka da ya hau duk matsalolinmu sun warke, duk aikin da komi da matasa da insecurity duk sun warke. Yanzu duk PDP ta yi campaign kan harkar insecurity. Yanzu just recently ana magana kan insecurity. Mai girma Dauda Lawal yana gwamna yanzu an samu matsalar banditry a Maru Local Government. A ina? Amma har yanzu ban je ai addressing ɗinta ba. Ban je ma ya waɗe ta a waiwai ko ya jajanta masu ba, ko ya ce kaza ya faru, ko ya ce kaza ya faru. Amma sanda ana campaign su, kamar yadda kwamishina ya faɗi, 90% na mutanen da suka zaɓe shi sun zaɓe shi in the sense of a samu sauƙin wannan abun. Da su matasan da ta hajiya ta yi wa tambaya in the sense of a samu a na da is too early. Amma kuma yanzu ka yi magana matsayinka na jagora, ka bai ai shehi duk sanda za mu mai adalci bai cika irin waɗannan maganganun ba sanda yana gwamna.
Ai tsarin su ba.
Sai dai a ga abubuwa ya zo ya aiwatar da su sun ci gaba. Yanzu magana ka ce za ka samu wa matasa aikin yi, to me halin da Zamfara take ciki yanzu is good ka koya musu sana'o'i, ka sa su a hanya wadda kake ganin za ka koya musu sana'a ka taimake su. Because magana ta tsakani da Allah, yanzu how many graduate we have? Kullum graduation ake yi, NCE, diploma, HND, degree, kullum graduation ake a jihar Zamfara. To ta ina zaka ce zaka sama masu aikin yi? Ai abin da ya kamata ya yi, mu ai muna kira ne nan wajen ga irin abubuwan da muka ga gwamnatin salon da ta fara da shi. Tambayar da hajiya ta yi, ni to me wallahi ba ina against wai cewa ga a sama wa matasa aikin yi ba, amma ba magana ba ce mai kullewa, ba magana ba ce ta gaskiya. Let's be realistic.
To yanzu
Ya kamata shi gwamna ya san da wannan.
Maradun, a gamu da matsala ta ilimi, ga samar da aiki, ga kiwon lafiya. Yanzu which one kaga ya kamata maybe let's say cikin shekara guda ya zama priority? Ka cire security, shi wannan bai buƙata a bashi time, shi ne best. Amma in ka cire matsalar tsaro na tsakanin ilimi da kiwon lafiya da job creation kamar yadda ya faɗa, wanne ne kaga ya kamata ya yi ba muhimmanci?
To kamin a ansa wannan tambaya, ina so in gyara ga director. Matsalar wani yayi tunanin ɗauki service as an option na kawo maganar security Najeriya, kamar ma kawo ta. Don ba an yi amfani da ita, babu abin da ta kawo illa sharri. Kuma su jami'an tsaro sun sani in sun tashi a aikin su ba sai an ɗauki service, wallahi ba a dai tashi ba ne.
Tunda shi ya akwai
Bandit ɗin gaba yaƙin bandit ɗin nan, magana intelligence, duk duniya babu sojan da ka tashi yaƙi, ko da yaƙin da aka yi da ƙasa da ƙasa ne, ya yi ruling out na spy. Duk duniya babu shi. Ba ka iya eliminate na informer. Amma su sun san wanda suka handle nasu. Kai dai su tashi ne, wallahi ba ai niyya ba ne, niyya ce babu. Duk informer da a duniya ga bai hana irin rundunar soja ta tunkari da ba ta halakata.
Kamar yanzu ga ta mun haya sun
Ai su da kansu sojo su bandit din sun san abin da in sun gani wallahi sai da su koyi. Ina so ka sani yaƙi ne aka yi da mutanen da aka yi ƙarfin su, ba su da, ba wai tanki ba, ba su da tankin yaƙi,
They don't have.
ba su da jirgi. Har yanzu tanki nawa kaga an shiga da shi dajin malam? Ba a tashi kashe su ba ne.
Ba su da Tucano, ba su.
Ba a tashi ba ne, kawai dai a bari su tashi.
Yasa ni kullum abin da nake ba wannan gwamnati shawara shi ne kada ya ɗauki ɓangaren mu. Wata abin ba ɓangaren mu, mu gwamnati tamu ce ta federal. Ba kullum muna ba ta kariya da ƙarya da gaskiya. Kawai ya tsaye ne matsayi ne na ɗan adawa, mutane 100 aka kashe, ya ce an kashe mutane 100. In sojoji sun kasa, ya ce sun kasa. Amma wallahi in tsaya na kara ko yana rufi, wato ba a ci nasara. Come to your point, magana ka. Ita gwamnati fa gwamnati, kuma duk wanda ya zo gwamnati ko kurma na sai ya ima'i ya faɗi inda ya nufa. Kan nan yanayin da Abdulaziz ya iske jihar Zamfara ba ɗaya yake da wanda muke.
Yanzu kan situation.
Yanzu dole ka faɗa ma mutane abin da za ka yi saboda matsaloli sun taru, kuma akan matsalolin nan sun ka zaɓe ka don kai musu magani. To farkon maganin da ka fara ba mara lafiya shine ka ba shi hankuri, yi hankuri, abin ga akwai ciwo amma za muna nan muna yi. Ka gane?
Kamar yanzu wanda aka Hankurin da aka bayar.
Yes. Yes. So to say zan yi kaza, to kamar kana keeping hope din mutanen ka ne alive. Ni I have not seen anything bad in that. Ka gane? Kuma gwamnatin jihar Zamfara in particular, wallahi duk wanda ya ce maka ba ta da kuɗin da za ta iya wa abubuwa, ƙarya yake, bai san gwamnati ba. Ko kuma azzalumi ne. Ni in ji Marado.
Kana da wanga ra'ayi?
Na a cikin gwamnati, ai na san gwamnati. I was a commissioner. Na san abin da gwamnati ka samu da, na san abin da ke samu yanzu. Lokacin da muna gwamnati, lokacin da ina cikin cabinet, an yi lokacin da wallahi abin da muka samu daga federal government bai biyan albashi. Ka san ai lokacin da an kai wannan meltdown ɗin wanda ba ko corona ba ta yi bala'i ne ba.
Aka yi Ƙwarai ko.
Ka fahimce ni ko? Ba nan ne an ka fara initiating na Paris Club da sauransu aka samu an ka ɗaito. Ai lokacin da abin da ake ba mu Zamfara wallahi bai biyan albashi. An ba aikin. Hannayen gwamnati yawa gare su. Sources ɗin gwamnati yawa gare su. Abin da ɗaya ake so, political will. Political will. Baka ji wata kalma ake cewa nuna na ways and means ba? Akwai ways and means. Don haka gwamnati ɗahiya kalau taka iya canza fasalin ilimi a Zamfara. Kuma at the same time ta ba da ingantaccen lahiya. Kuma at the same time ta ba ta samar da aiki. Babu ma abin da adda sauƙi irin samar da aiki idan ya akwai niyya. Kuskuren da muke fama da shi, muna da ƙarancin fahimtar da abin da ake ce samar da aiki. Ko da ta ɗan digiri ne, ko ɗan ECE ne, ko ɗan masters ne, ko ma ɗan PhD ne. Ko babu abin da ya kanu shine gwamnati ta ɗauki appointment ta bashi. Wannan wallahi ba samar da aikin ba ne, shirme ne. Kashe economy ma ne. Abin da a samar da aiki yi ga al'umma, musamman matasa, shine a samar da capital, ma'ana jari, A kuma samar da hanya no a baka ilimi da training da kayan aikin da za ka yi abin da za ka samu kuɗi su ji ka haka ɗauki wani aiki.
Jari.
Wannan shi ne samar da aiki. Duk ƙasashen duniya da sun ka waye, in kaji suna cewa gwamnatin Trump ko gwamnatin Biden ko wani gwamnati ya samar da aiki miliyan 1 a America, ba ofa ba su ba, ba yake baya ba, ba ka rabo ba, a'a, environment ka created Enable.
Enable.
Yanzu misali, idan gwamnati ta ba da kwangila a gina, a yi renovating makarantun secondary school across 14 local governments, a ce kowace local government a kashe mata biliyan 1 wurin renovating makarantu, biliyan nawa a nan?
14.
Biliyan 14. Cikin wannan zaka samu sama da kila matashi dubu kusan 100 ya samu aiki cikin wannan lokacin. Shi aka ce samar da aiki. Ana ƙara wannan sai ta ɗauko renovating na asibitoci. Ana ƙara wannan sai at the same time tana kawo skill acquisition. Nan ne za ka ga mutum wanga ya zan kahinta, wanga ya zan awon binda. To shi aka ce samar da aiki yi. Amma ba wai kawai da ka kai digiri ka zo ka tsuguna kana jira ba. Ni wallahi duk yara na da nake iyana ba na training yaro da aikin gwamnati. Zan ji in kai ka makaranta, in kuma kai ka kai karatu, in baka guidance, kai karatun da ko in ka fito babu ruwanka ko da aiki ko ba aiki zaka iya rayuwa. Aikin gwamnati nawa ake bayarwa albashi? So a daina tunanin wai ba da aiki yana nufin a ba da offer. Ba da offer ma is spoilage. Bari in gaya ba magana gaskiya, in ana so a zanna lahiya Najeriya, to sai ya zan gwamnati ita ce mahi ƙarancin ba da aiki.
Shi ya zama lahiya.
Eh, employer of labor ya zan gwamnati, ba ita ta ɗaya ba.
Private sector.
Private sector. Yanzu ka ɗauki Pakistan, let me give you a example. Pakistan. Pakistan ai ƙasa ce mai yawa kuma mai talauci wanda bata ba. Ka san wanda a highest employer of labor a Pakistan? Madaris, makarantar islamiyya wannan.
Su are the highest
Su a highest employer na labor. Haka Pakistan in kana so ka saura samu aiki, sai ka ce ka haddace Qur'ani, ka karanci Larabci, ka iya karatu, sai ka ce sai a ɗauki ka Islamic Shehu.
Shi aiki. Idan aka kawo industries a ƙasa, yanzu misali Gusau Textile da za a tashe ta, ka tuna sadda ana jinare za ta tashi, noman auduga zai tashi, dako dan dakon auduga zai samu.
Masu awon auduga.
Masu awon auduga, duk wa'annan in kai Multiplier effect nasu za su iya samar da aikin da local government kusan bakwai na Zamfara ba su iya bada.
Multiplier effect.
Idan ka tara wurin abin nan gyaran man gyaɗa, ko kai introducing modular abin nan milling machines, wanda kana gidan ka dan ƙaramin mashin ne za a matsa a hidda man gyaɗa, a je a sayar, a hidda kuɗi, mutum uku huɗu su yi aiki a kai. To wa'annan su ne irin su kamfanin casa shinkafa da sauransu da ake samar da aiki. Yi wacce gwamnati ba za ta iya ba? Wallahi tana iyawa, sai dai in ba a gada, sai dai in ba a yi ba. Kwarai da gaske ya danganta daga inda gwamnati ta sa priority, magana gaskiya. Kuma dai kan nan bayan haka ne ina za a samu kuɗi? Ba kuɗin da aka aikowa da Abuja ɗaya a kuɗi ba.
Akwai
Akwai bankuna na nan wanda za a iya haɗa su ba da bashi a yi kamfanona, ba gwamnati za ta biya musu ba.
Akwai donors da grants.
Kana shi kai da mutumin ga gwamnan ga mai kuɗi ne, duk da ta har ƙayyata tiriliyan 9 da ya ce an ka an ce ya ƙayyata, amma dai na san tun da an ka ce na tiriliyan 9 bai rasa uku. Ka sani ko ya balle cikin tiriliyan 3 da su
Kuma ga mu da donors.
Ko ya kira abokai ne masu kuɗi su zo su yi abu.
Grant.
Eh, wannan abubuwa su ne. To haka in ya ce yana ya samar da aiki, ni na san yana yi, in dai ba wani abu ya shiga ba an kana shi. Don haka mu muna biyar shi bashin yayi hakan.
Kuma tun da shi ya alƙawari.
Kwarai da zai yi, kuma in kan gaba yi ba to akwai sharrin da ya shiga, amma ba don kasa ba wallahi.
To yanzu ka koma ma amsan mu, wanne ne ya kamata yanzu in sun yi yawa, wanne ne ya kamata ya setting as priority?
Duk su tashi gaba ɗaya, duk su tashi.
A magana.
A ai lo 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 lo, yanzu da ka ta ba magana haka ba.
Eh.
Lokacin da kai ma magana idanuka ba suna gani ba?
Eh.
Zuciya kana bugawa, kunnen kana ji, sai guda ya bari sannan guda kai. Ai gwamnati is a living thing, all organs has to function in pari passu. Ka gane? Gwamnati na da resources inda wannan abun zai tsaya. Don me aka yi kwamishinoni ko ina? Yanzu shikenan sai a aje aikin kwamishinan gona sai na ilimi ya gama, ko a aje aikin kwamishinan laya sai kwamishinan ayyuka ya gama aiki? No, za a ɗauko su ne a hankali, in progression, arithmetically. Ka yance ni ko? Ai masu setting agenda ba ka taɓa jin mutum ya ta one point agenda ba, sai ka ji three point agenda, seven point agenda. To ai seven point agenda yana nufin waɗannan bakwai, ba yana nufin sauran da ba a faɗi ba ma ba a yi ba, amma su waɗanda bakwai za a tafi da su haka. Ka yance ni ko? Don haka da maganar tsaro, da ta ilimi, da ta kiwon lahiya, da ta samar da aiki yi, da ta gina al'umma, gina infrastructure, wallahi duk suna tahuwa da rai.
In dai an yi setting agenda.
In dai an yi setting agenda, ba baje ake yi ba a ce ga abin da za a yi a tobi ci kuɗin.
To amma ai ka san a matsalar da aka samu, ko kun yi budget ɗin ku 'yan siyasa ba.
To ai abin da muka ɗauka wanda ne tun da shi wanga mutane wani ɗauka yana gyara ga wanda zaɓe. Abin da muka kyauta ta mai zato ba mu son fa mu yi discourage nashi ba. Abin da look, you have to give somebody benefit of doubt so that in ya kasa you feel free a ce ya kasa. Ka gane?
Ranka daɗe.
Na'am.
Mu ɗauki ilimi.
Na'am.
Me ya kamata a ce yayi wajen reviving ilimi kai tsaye? Yanzu in ka duba sai ka rasa ma ta ina za ka riko shi. Boarding school dai rufe suke. Wayan gama a day school sai in ka lura dai ga nan ne ana yi. Now private schools har yanzu an kasa samun stability. Pressure kawai wagana ta internal revenue ta zama musu problem. Na san ko last month ana ta ba internal revenue tana ƙoƙarin koma imposing musu haraji na sama ga naira 700,000 sai sun biya, and they were crying seriously. Sun san economic condition na iyaye wanda su a major financiers na makarantun nan, kuma Board of Internal Revenue is putting pressure on them. So in kan lura ilimin is almost
on its own.
So now me ya kamata a ce ya fara domin a yi setting standard ga ilimin jihar Zamfara?
To a gurguje, kamar yadda honorable commissioner ya ce, shi dai abu a fara ya kamata. He shouldn't mind yawan matsalolin, amma ya samu basic starting point. Ni ɗaya daga cikin submissions ɗina, ka ɗauki yanzu primary schools da a foundation stone. Now a zauna da LGEAs, muna da ADCs, lalace starting point focal, ba focal ɗin banza ba, ya akalla kowace local government a tabbatar da akwai primary guda biyar akalla.
Wanda suka amsa sunansu primary schools.
By all
Teaching and learning is taking place.
By all standards.
By all standard. Ba rana guda za a iya gyara ilimi. Wani ma gyaran duk yanda zai kawo foundation din, kila sai Dauda ya sauka za a ga amfanin abu. Yanzu secondary schools Kano, of course, constituency din commissioner nan da ya taba commissioner na science, duk population na Kano wanda take almost more than double the population of Zamfara State, amma da ta Kano ta fara yin secondary school, only two science secondary schools ta yi, Dawakin Tofa da Dawakin Kudu. Amma Dawakin Tofa da Dawakin Kudu ɗin nan, tun muna Old Sokoto State, za a ga cewa yanzu so-called state universities ma akwai waɗanda wallahi ba su da facilities ɗin da Dawakin Tofa da Dawakin Kudu suke. Yan shekarun baya sai ya zama inda duka iske consultant guda uku Bahaushe, to tabbatar guda ɗan Kano ne a wancan lokaci.
Kuma daga
Saboda wannan foundation da suka yi set. Now in ka zo Zamfara kai establishing this senatorial zones ko da guda uku, kai equipping enough Pilot science schools, ka kila on board da one technical school, ka tabbatar da teaching and learning is taking place, malaman sun san abin da suke wanda ka kai malaman, because kullum abin da ke damun gwamnati, addressing the infrastructure, gini.
wannan pilot science schools.
Kullum ina yabawa, in ka dibi duk da matsalolin da ke akwai, gwamnonin arewa wajen gini wallahi sun yi gwamnonin kudu.
To ana dan samun
Amma superstructure din, shi malamin, quality of malamin
da teaching abun nan.
Da teaching, dama dama malamin primary school, saboda donor partners na UBE da sauransu, in ma akwai abin da kake cewa overtraining, wallahi malamin primary is overtrained, M&E babu. Amma malamin secondary school ya ƙara secondary school ya shekara 10 ko shekara 15 bai taba zuwa any form of seminar ko workshop ba.
On the job experience ɗaya ne
On the job experience kawai, kuma M&E is zero, babu shi. Saboda haka babu kullum abin da muke cewa, gwamnati inda gaske take ga ilimi, wallahi reward and sanction has to be put in place. Dole malami ko principal wanda ya na ƙwarai, na ƙwarai na gaskiya. What I mean ba na ƙwarai na gaskiya, wani mai gidana yana faɗi matsalar da aka samu tun daga Yarima, duk da yake shi da good intention ya, I want to give him that benefit of that, cewa principal ɗin da ya na ɗaya a WAEC da NECO a kai shi Makka. Unfortunately sai ta send the wrong signal, sai principal suka dinga competing wajen exam malpractices, dan ɗaya suna neman su zama na ɗaya. So maimakon makarantar nan da ta yi na ɗaya ka wuce da shege kirikiri, sai ka wuce da shi Ka'aba, ka yi rewarding ɗin shi. So in an tsaya aka sa malamai na ƙwarai, kuma malamin da ya yi abun ƙwarai, ba wai dole sai kuɗi ko da yaushe ba. Yau ko promotion kai mashi, an gane malami science secondary school Shinkahi, malami kaza da kaza, they are very good, suna aiki iyaka ƙoƙarin su, an ce okay, grade level 8 suke, an ba su promotion to grade level 9 ko an ba su promotion to grade level 10, they will never forget that. Zai kara musu spirit din. Sannan wane bai aiki, to ko ɗan chairman ne na party, a korai aiki. In ai mai sanction guda ɗaya biyu bai bari ba, a korai aiki. Amma yanzu an ban makarantu choked up, urban and semi urban schools. Ɗaya daga cikin write up ɗin da ne a Gusau yanzu, School for Continuing Education tana da kusan malami staff kusan 100 with less than Wagga ta mata aure, with less than 200 students.
Ta matan aure.
Amma ka je kawai Muradin ka iska malami biyu ne ko uku kawai. Serious rationalization of teachers sai an yi shi.
Amma sai an yi incentivization.
Eh,
Aka ɗauka mutum da Gusau a kai shi Maradun.
Sai an yi incentive. A ai kuma nan wannan matsalar da ke akwai, wallahi gwamna in yana son ilimi ya ci gaba, sai an yi involving community, kuma community na gaskiya. Yanzu bari in baka misali, Katsina za a sa duk ƙauyen da ke da junior secondary school
A Katsina.
A sa su dole su yi community project accommodation. Ko ɗakin adada ne, in an sa siminti da kyau, yan kudu ba yan kudu ba ne muke kawo nan wurin suna karantarwa da ka je Lokoja ka tsallaka can, cikin irin waɗannan gidaje suke zama.
In dai akwai siminti, akwai accommodation, in aka samu wancan security, wallahi suna iya zama wurin. Community ya zama suna taimaka ma malamai na ƙwarai, kuma ya zama community za su iya jajircewa wane ko wance don tana takama ɗaya wane ce ko ɗaya wance ce ba ta zuwa aiki, su zo su yi tsaye su bai chairman ko commissioner na education sai an mai sanction ko sai an cire shi. Idan community suka sa ido, community ownership of education, gwamna na iya sa competition ya ce the best emirate in terms of enrollment, in terms of learning outcome, in terms of taimaka ma ilimi, community participation, at the end of the year gwamna zai ba emirate kaza ko price kaza.
Community participation. Mota ila ita mota.
Wannan zai yi encouraging mutane, kaga an samu community ownership of schools. Matsalar mu babu community ownership of schools. Kwano guda ɗaya ya kware,
Sai ana jira sai gwamnati ta zo.
Ana jiran sai gwamnati ta zo. Kamar yadda wannan program na waɗa na ce ban san jama'an muna da arziki ba sai yanzu. Community ɗin da sun ka kasa ba gyara kwanon makaranta guda, su ne banda za su zo su ce ma mun ba ku kwana 4 ku haɗa muna miliyan 5 ko ku tashi. Kaga kuma ka sun haɗa miliyan 5 ɗin.
Kuma su haɗa.
To dole there must be community ownership of schools. Kuma gwamnati kada ta damu da bala'in matsalolin da ke cikin ilimi, ta dai fara wani abu. In aka fara da kaɗan, ana yi ana ci gaba, slow and steady, ko lokacin da ya bari wani ya zo kuma sai ya ci gaba. Amma in aka ga matsalolin aka ce overnight za a gyara, to sai dai a kwasa karan mahaukaciya, a zo a kasa yin komi. Amma in aka dan fara da wani abu, alhamdulillah, gwamna ya je ya ga halin da civil servant suke ciki tun da ya je Jebi. To kaga ba ka gyara makaranta sai ma ka gyara malaman, sai ka gyara ma'aikatan da za su duba malaman. Ya zama wasu ma'aikata wanda ba wai principal dan yana na ƙwarai yana iyakar ƙoƙarin shi ga aiki ba shine yake da mutunci ga wasu daga cikin shugabannin shi ba. A'a, principal mai zuwa ya ba su kuɗi shine principal ɗin ƙwarai, shine principal ɗin arziki. To ba ranar da za a gyara ilimi. Ya zama principal wanda ke iyakar ƙoƙarin shi, za a ga bai iya bayar da kuɗi. Amma yau kana can kana iyakar ƙoƙarin ka, gobe an ma transfer, ka gyara wa lalatattan makaranta, an ma transfer an saka kai wata shegiyar makaranta saboda ɗai baka ba wasu daga cikin ɓata gari kuɗi. To dole waɗannan ma manyan nan sai an yi gyaran su, sai an sake saita su. To in aka gyara tabbas, kuma magana gaskiya, in dai gwamna yana son gyaran ilimi, to wallahi sai ya kashe kuɗi ciki, saboda there is no two way about it. Wallahi ilimi is consuming. Dole a sa mai kuɗi, kuma dole a bibiyi kuɗin nan a tabbatar da cewa mutane sun yi abu.
To, Nura, a sharhin da za ka yi game da harkar ilimi, sai mu ɗauki kwamishina 1 minute sai mu.
To alhamdulillah. So shi yasa cikin sharhi na na farko ka ji duk ina cewa a rage dogon buri, a rage cewa za a yi, za a yi, za a yi. In ka kawo maganganun da sharhin su shugabanni na suka yi, more especially na ji daɗin maganan da kwamishina ya yi kan maganan job creation da Hajiya Teman tambaya. Wanda ni na yi maganan kusan dunkule ne cewa mutanenmu ya kamata su harga su gane cewa gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin cewa a ba da offer, offer, offer. So God so kai mai girma kwamishina ya yi elaborating abun cewa ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. So kuma wannan zaure namu kira ne yake yi ga irin wa'annan abubuwan, ba magana ba ce ta suka yanzu kamar yadda kwamishina ya faɗi, magana ce ta ya za a yi, kuma mi ya fara da shi, kuma mi muke kallon cewa za a yi gobe jibi. So kira na ga job creation din zan dawo gare shi cewa ya kamata mutane su san cewa wannan shari ilimi yawa my perception
No, mun so kai mana sharhi akan ilimi. Shi muke magana generally, what is your perception game da yadda ya kamata ya tunkari matsalar ilimi?
yawa, my perception game da matsalan ilimi is ya kamata ya ɗauke ta kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗi, mai girma director, cewa a ɗauki zone by zone, a yi ƙoƙari a yi setting molecules, a ga cewa ya za a yi a gyara, ba sai an gyara duka ba.
Director, I setting model.
Kamar yanzu zan baka misali da ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a ce muna da primary schools da za a ɗauka guda biyu ko guda uku wa'anda za a mai da su na zamani, a inganta su, har ma na gwamnati ne, kuma ya zama baka iya shiga su sai kana da wata criteria Wadda ya kamata a ce ɗanka ya shiga wannan makarantar, kuma ta gwamnati ce. So wannan abun zai motivating iyaye, zai motivating gwamnati. Daga primary school a ce an gyara, sannan a zo kila muna da secondary school a Tsafe, a ce an mai da ita technical ko an mai da ita science ko wani abu wanda ita ma ba za ka iya shiga ba sai kana da wata criteria. Gwamnati ta sa kuɗi cikin wannan abun, ta hubbasa shi, ta ga cewa ga abun da ya kamata a yi. So idan aka yi wannan, da izinin Allah Ta'ala za a samu ci gaba, za a samu daidaito, al'ummarmu za su gyaru, kuma ilimin da ake nema a gyara an ɗauki wani percentage kaɗan wanda kuma da izinin Allah in aka ci gaba da shi year in year out, abin zai zo ya amfani al'ummarmu.
Yanzu kana goyon bayan buɗe boarding schools ɗinmu da an rufe sama ga shekara guda?
Eh, gaskiya boarding schools ɗinmu akwai problem.
Me ya
Ni to me, matsalan insecurity nan still ita ce kan gaba kan komai.
To kana ganin ba tsaron da ya kamata a buɗe boarding
Gaskiya sai an ƙara inganta shi. Ko da za a yi maganin cewa a buɗe makarantunmu, sai an ƙara inganta harkar tsaro. Mun ga yadda ita wannan gwamnatin ta zo da nata strategy, kila ta ɗauki na Shehi, ta ɗauki na Gwamna Bello Matawalle da ya tafi kwanan nan, ta haɗa ta gani ita kuma mi za ta iya zuwa da shi wanda talakawa da al'ummar jihar Zamfara da suka zaɓe ta a ƙauyuka cewa ya za a samu sauƙi. Yanzu ka buɗe secondary school a Keta. So what anything can happen.
Boarding muke magana boarding.
Ai je ka dawo ma ta Keta an rufe ta.
Ana dai.
Je ka dawo ma ta Keta rufe take, misali ni zan baka. A rufe take, a rufe take.
Ok, rufe take.
Je ka dawo ma. So buɗe ta ma kawai wani abu ne wanda sai ka yi providing security wanda za a tsare ɗaliban nan da sauransu. So ita wannan gwamnati kamata ya yi yadda kwamishina ya ce dole komi sai ya tafi hand in hand. Amma ta ba security priority.
To.
Security nan shi zai yi providing duk waɗannan abubuwan da ya kamata a ce an ba su. Ta zo da abubuwa, ta aje maganan wani kaza da kaza da kaza ko wani ado ko wani yan Gusau ko wani wane ne, a ta ɗauko maganan security nan. Da ni abin da ya saka ji har na yi magana daga farko, an samu matsalar banditry daga han wannan gwamnati yanzu ko sati ba a yi ba.
Eh, wannan
Ana cikin samu.
So ya kamata a ce ta fara addressing yau ta fara addressing ya za a yi ta tackling wannan abubuwan.
wannan ana ko jiya Bakura mun ji. To Maradun, yanzu kana da ra'ayin a sake revisiting report na professorship nan as a foundation, because duk abin da kace kana son kai addressing history is a very good teacher, because idan ka karanta historical antecedent din da inda ake da me an kai nan da abu, ko kana ganin yanzu zai kwaɗa mu abun kawai riƙib ne ba tare da yana da wasu alƙalumma, because alƙalumma wa'in ba sa yi.
Dole.
Ai ku tambayar ga taka ta min. Wannan fa report da wa'annan farfesoshin na yi lokacin Abdulaziz.
Da su Sama'ila ga wani ne.
Ka gane?
To.
Ba yadda mutane ke tunanin kamar an yi watsi da cewa aiki da kuɗi ba, an ɗan yi ai duk gyare-gyaren da aka yi na makarantun ne duk cikin report ɗin ne. Kan nan lalle gara da ka kawo maganar nan, don na san yanzu na ga da cin zaɓe ne za a ga yan uwa malaman makaranta sun zo sun rungume shi, yan jami'a, ba wani abu ba ne wasu su salon da suka yi a sake ba su irin wannan aikin. To wallahi babu buƙatar shi, babu buƙata ne, babu buƙata a sake kashe kuɗi wuri ne.
To ya hujjarka.
Abinda kawai ake buƙata shine a ɗauko wannan report ɗin a yi reviewing nashi, inda adda wurin ƙarawa a ƙara, inda adda wurin ragewa a gyara a rage, a yi implementing. Ka fahimce ni? Magana a sake yadda wasu ƙaton kuɗi, manyan kuɗi a ba wa professor wa su ce suna yawo cikin duk bai taso ba. Ya samar da report ɗin nan a zo a hidda shi. Kanan koyaushe ni ina ba da shawara, duk sanda gwamnatin jiha za ta yi magana akan ilimi na sakandare da firamare, kai hatta shi din ma dai inda na jiha ne, ta daina dogaro ga malaman jami'a, saboda wallahi mahi yawan su kamar yadda ka san kihi na cikin rijiya bai da labarin abin da aka yi waje, haka suke. Duk ka ɗauko su, ko kana ganin cewa an ce wai da professor ne ko menene, ka ɗauko shi in ya zo komai bai gane ba. Akwai masana ilimi cikin mu, akwai tsahin malamai wanda su an kawo ilimin nan, duk matsalar da annan sun santa kuma sun san maganin ta. To ban ce ka a sa malaman jami'a amma kada a bari su dominate, saboda mahiyan su za su kawo maka theory da ba kamar implemented.
Kuma kila ma is not applicable to the reality problem.
Yes, it's not applicable to your yanzu. Bari ba kuma na taɓa baka misali ko ban barin bayawa, lokacin da aka yi wannan survey na Abdulaziz, sannan ba da kwamishina, team ɗin da suka zo Maradun akwai abokaina, Abokina guda shi ya yi leading team ɗin. Lecturer ne a poly. Ka gane? Duk da yake da ko da yawan ake yana ɗan siyasa ba. Amma ka san wai abin takaici. Da sun ka zo suka kai da report, sai ni ga akwai wata makaranta da muka ce Alƙalam Islamic Primary School. Sai ban gani ta ba, sai ni tambayi sun ce, ya an kai duk cikin makarantun nan da kuka ce akwai Maradun, ko na community ko na kuma ba ga Alƙalam ba? Wa babu abin da ya buɗe baki zai ce to ai Alƙalam mallamanta da yawa na aro na daga LEA. Na ce to in kan mal ame mallami ka karanta ba ilimi ka bayar ba.
Ilimi ka ba.
Ga lokacin da suka kasa ta cikin report ɗin nan, billahi la ilaha illa huwa, don mura da lokacin ba makaranta da aka mata.
Ba makarantar da aka
Kware, amma hauka na academics, yan uwa na academics, dan bore academic hauka ce wallahi.
Ya kaci.
Wai ne gora musu su sa cikin makarantun da akwai bai ba ta exist. Kaga wannan ba wani abu na illa wani tunani ne na daban, wanda inda su an haɗo da waɗanda su a level ɗin ilimi sun san darajar abin da aka nuna da primary education, ba su yadda. To don mi LEA, don mi LEA ta bata a ruwan malamai? Kada don mi abba ta bata?
Me yasa aka ake da
Shi a shi ni fa abin da na ɗauki ilimi, wallahi ko cikin zauri anakan lahu ya zanna yana karantar da mutane a wani ma yajibu alal mukallaf tasahihu imani, ba dai shi aka karatu addini ba wanda aka kyauta. To ga ka'ida ya kamata gwamnati ta iske shi gida ta ce, Allah ya gafarta malamin gori da ita ga aiki, saboda ilmantar da mutane ka cokan yana bisa kan gwamnati. Zaka da wanda ya karanta cikin zaure, da wanda ya karanta cikin bukka, da wanda ya private school, da ma wanda ya commercial school, da wanda ya community school, duk gwamnati suka aiki suka rage ba aiki. Don inda su waɗannan ba su karanta ba, to da ajujuwan gwamnati ba su ɗauke su mutane.
Ƙwarai.
Shi yasa ƙasashen da sun kasance kan suka abin da aka ce mai ilimi, ba yaƙar private school suka yi ba, moderator su nasu suka yi su donation. Ka gane? Amma yan uwan mu academics, duk wanda tashi sha hauka ta bai san kan al'amari ba, ai ba mu da kashe ilimi sai private school.
Proliferation.
This is rubbish. Ana sha kalubalanta yan uwana, it's rubbish, because can ƙasar da suke taya da su sai sun je Ingila sun yi karatu sun dawo. Ka tambaye su, jami'ar da kai karatu ta tsaro da Ingila ce, ba ta gwamnati ba ce. Masu a Turai ba ka ganin makarantar gwamnati. Na ga makarantar gwamnati a Turai har dai at high level. To su kayan da sun ci gaba ta hanyar yin private and commercial schools, amma mu ba za mu ci gaba. Abin da ake buƙata shine gwamnati ta zan active wurin regulating nasu. Kuma in wurin regulating nasu ba wai ana nufin dan kwara musu haraji ba, no. Da ko gwamnati ta aza musu haraji, kamata ya yi ta ba su kuɗi.
Grant.
Grant ya kamata ba su yi subsidizing.
Kuma ya ce akwai grant commission na
A India yayin da na yi karatu, yanzu makarantar mu asalin ta wani dattijo ne kawai ya asasa foundation har ya zan jami'a. It's one of the best schools a India a yanzu. Makarantar suna charging international student kamar lokacin dala 3,000, amma wanda an ƙasa wanda percentage za a ba su, akwai percentage na international student, akwai percentage na ɗan ƙasa. To wanda ɗan ƙasa za a yi charging ɗin ne abin da ƙila da ke dala 1,000 ba, amma ita kuma gwamnatin India tana ba su grant mai yawa, tana ba su kuɗi, ta yi subsidizing wannan. Kannan idan quota 'yan ƙasa ta ƙare a jami'a, ga quota international ba ta cika ba, to kai uba in kana iya biya zaka je ka biya kuɗin international. Sannan ka yi karatu.
Tunda quota inda aka yi.
Don Allah, wannan ba ga sun samu ilimin ba.
Kwarai.
A wai mu da kullum kwakwalwar mu dai shi yasa nace maka a bakira mallaman nan sun wasu sun ɗirge ba su san ma abin su kai ba. Mutum na can shi cikin jami'a kwan ya ta abu guda ta yana ta gina rami, yana karatun ƙarya ko yana karatun biro, shi kaɗai ya sani idan no anything. Bayan ya fito waje zai zo kawo mutane shiri. Don haka in za a harkar ilimin nan, a bi irin tsahin malaman nan, irin tsahin daraktocin nan, irin tsahin malaman da su zo a yi da su tare da malaman jami'a. Su kansu malaman jami'a za su line wani abu gare su.
Insha Allah.
Ka gane wannan? Kan na on a serious note, dole sai an cire abu uku ga ilimi. Yana son ilimi, yana son a horho da ilimi, kuma cikin gaugawa ake buƙatar cire su, a ɗauki matakai. Na san ba za su cire ba lokaci guda, amma dai a ɗauki matakai.
To kamar me da me?
Dole a yi depoliticizing da harkar ilimi, a cire siyasa.
Education.
Duk siyasar da za a wa ilimi ta tsaya kawai ga level na kwamishina da chairman na board da members na commission. Duk da ES ba daidai ba ne a mai sai siyasa.
Ballantana principal.
Kwarai, balle principal a siyasar da shi.
Ko headmaster.
Balle headmaster, balle mal ɗaukar malami. ES bai kamata a ce wai is political ba. Kamata a ce the best person. Kai kana ganin cewa in kana ƙwazon malami zaka zama supervisor, daga nan zaka zama EO, daga nan kana iya zama ES.
Shi ne za sa mutane su zama committed. Amma mutum yana iya kai ne, yana ƙoƙari, yana taimakon ilimi, ko da ES sun su karta kawai sai ga an ɗauko na sakare ai mai ES. Tsakaninka da Allah, me zai sa shi ya ci gaba da abin gurai?
Babu.
Amma kowa ya san commissioner is political, kowa ya san chairman na board is political, kowa ya san members na board na commission na gina Primary Education Commission, all political. To kada siyasa ta wuce level ɗinsu. In an yi ƙasa a haramta ta. A ga politicization. Kana dole a yi decommercializing na ilimi. Ma'ana kar a mai da ilimi ya zama wata hanya ta twatsa uwayen ɗaya. Kuma gwamnati ita ke kawo haka. Duk sanda gwamnati ke aza makarantun so called private schools, tana aza musu haraji.
Masu zaman
Uwayen ɗiya za a tatsa. Kada yanzu yan ba za a samu da ilimi mai amfani ba iya zan kuɗin da ake son a samu su an gaba. Yaro za a ga yau a koro shi, gobe ya dawo, to sai a barkata shi. Ka an ni? So in a way ma gwamnati ta ba da grant ga makarantun da an na private, musamman na community wanda ba profit oriented, a
Kana da ra'ayin ma a yi
Yes.
ƙarfafa su.
issue na grant.
Wallahi gwamnati ba ta iya ba kowa ilimi, ƙarya ce. Duk gwamnatin ta ce ma tana iya ba al'umma ta ilimi, ita a zamanin da ƙarya ne. Wallahi ƙarya ce. Ko Saudiya da sun kafi kowa yi don Allah suna da private schools. Ka kusan makarantun nan su ba na gwamnati ba wasa ba ne, amma suna da private schools don a rage gwamnati budget.
Ƙwarai.
To don haka kada a yi kai kuma a cire harkar kuɗi da tsananta harkar kuɗi a ciki. Maimakon haka da gwamnati ta yi subsidizing. Ka ji wannan ko?
Ƙwarai ko.
Kuma in ma ta ci a kamo irin su darakta tsahin masu ilimi. Ka gane? A ce kai dole ka tafi tsaye ka kafa makaranta da community ta community. Community ya ba da percentage kaza, gwamnati ta ba da percentage kaza.
Gwamnati za
Ku tsare. Saboda mi ya yi sauƙi da kamar ta gwamnati tun da supervision ya kashe ta. Da an yi haka za ga ilimi ya yi buri. Abu na uku wanda za a cire ga harkar ilimi kuma yana da wayar cirewa, kuma dole a cire, kuma in ba a cire ba shi da cire ilimin shine corruption. Dole a tsananta wurin ɓangaren ilimi ya zan corruption bai yawa ba. Corruption ne an ce corruption amma ya kaga malami shi bai wurin cin kuɗi ba misali. Amma duk da haka za ka ga kamar sata jarabawa, wurin promotion ba a yi tsakani da Allah. To duk wanda su ne major corruption kana wallahi educational corruption ya fi financial corruption haɗari.
Ya haɗari ƙwarai.
Ya yi haɗari. Don shi gaba ɗaya an kai shi to can gaba duk zurma za mu cikin rami, duk halaka za mu. Ka fahimci ko?
Ƙwarai ko.
Don haka idan gwamnati ta lura da waɗannan abubuwa to insha Allah za a yi nasara. Ya za ta yi nasara? Shine kamin komi in dai shawara ce, to ka san kwanaki na ba da shawara ce a Council of Education ko har yanzu ina akan ta.
Ƙwarai ko.
Wannan shi zai ba da dama farfesoshin da aka gare mu, wani da aka ganin wane ne ga ilimi, a ba shi dama ya taho ya toha albarkacin baki ne a council. Da level level da a yi da kashi kila a waro tun daga zonal level har zuwa state level, su taho da shawarwari a zo a state level a tabbatar da gwamna da kai ne ya zanna da za a yi na state, a hidda policy da kuma hanyoyi, kuma a yi ƙoƙari a implementing.
Still level.
In an kai haka nan Allah zai taimake mu.
Allah ce.
Ranka ya daɗe, cikin minti guda mi wani sharhi za ka yi generally ga wanga abubuwa da muka tattauna?
Na'am. To a gurguje dai kamar maybe tambayar da aka yi ma Mal Nura, skill acquisition centers nan su tashi a sake reactivated ɗinsu na lokacin Yarima duk su dawo.
Even da ɗaya irin na lokacin Yarima.
Sannan matsalar da aka sa
To what is the wisdom? What is the wisdom?
zan haɗe ta ka sannan in haɗe da matsalar da aka samu lokacin Yarima zuwa Mamuda, to sai an yi gyara kansu. Shi unfortunately shine shehi ya ce zai yi gyara, shekara 8 bai yi gyaran ba. Wato siyasantar da skill acquisition centers ɗin ya zama an ba 'yan siyasa allocation, sai su kai yara 'yan turo wanda ba sana'a suke son su koya ba.
Kawai allowance ɗin iya da aka da jarin da za a bai da.
Allowance ɗin kawai suke so su zo su nema ma shugaban sattar wulakanci domin suna ganin su ne 'yan turoyi. Amma in skill acquisition centers ɗin na an ka ko yanzu maganin koya ma yara sana'a ake. Ai kaga skill acquisition centers ɗin ɗaya daga cikin babban taimakon da suka yi musamman mu a ƙauyuka. Yanzu duk inda ka ga yanzu Tsafe misali, zan baka misali, duk inda ka ga yaro Bahaushe yana yin gambuna, yana yin walda, yana yin plumbing, za ka ga cewa in ka bincika asalin shi product ɗin skill acquisition ne.
Product ne na wayannan
Kaga ta yi taimako. To ya zama an tsaya an bayar da wannan training ɗin ga waɗanda ke buƙatar training. Daga baya ai matsalar da Mamuda ya ta samu saboda an siyasantar da abu, yaran yan iska ba sana'a suke zuwa su yi ba. Ƙarshen shekara an kawo taimakon da za a ba su, in masu yin walda ne an kawo wannan machines ɗin da sauransu an ba su, wallahi sai kasuwa duk su saida.
kasuwa.
Amma in aka ƙi siyasantar da abu, Aka tsaya dai kamar yadda aka yi, waɗanda suke buƙata su aka ba su yi aikin.
Makarantun center ba su sai
To insha Allahu za ta ƙara taimaka ma yaranmu wajen koyon sana'a ta zahiri domin su watsar da magana al'amuran gwamnati. Sannan gaskiyar magana, like I said, wajen magana ilimi ɗin nan, wallahi of course wasu abubuwa ba siyasa ba ne. Ɗan siyasa tabbas yana da limitation na gyaran su. Wallahi sai mun koma kamar Kaduna an rinca ido, kila sai an yi jarabawa. Greater bulk of malamanmu, maybe a ɗan ba su time, a ba su shekara 2 ana training ɗinsu, ko cikin hutu a koma boarding school su zauna a karantar da su. After that I setting exam, Alhaji, wanda duk bai iyawa bai iyawa, a cire shi akwai mai a kai shi wani wuri. Dan wasu daga cikin greater bulk of malaman wallahi ba malamai ba ne ba, cutar ɗalibai kawai suke, ba su iya karanta ba, su ma san inda hanyar karantarwa take ba. So there is no point waɗannan mutane suna ciki.
To, ni za ka ce a cikin minti guda sai mu rufe.
General, duk maganganun da aka yi, shawarar da zan ba ita wannan gwamnati har ila yau ni na kan bakana ta su rage faɗin abubuwa da yawa. Za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. Su ɗauki shawarwarin masana.
Amma ka ji Maradun da ya ce capacity is there.
Eh, amma su ɗauki shawarwarin masana. A bi abubuwan nan a hankali. A bi su grade by grade, level by level. A yi su a hankali wajen azarbaɓin cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, ni na iya, ina da capacity, na san duniya, na yi mi, na yi mi, na yi mi, gwamnatin 'yan Abuja ko gwamnatin wa ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Alhaji, a dawo ƙasa, a ƙyale mutanen na 'yan Abuja ko wanda ake ganin sun iya. A zo a nemi mutane in dai ci gaban jiha ake so kuma an shigo ceton jihar, to a dawo ƙasa a nemi mutanen da suka san, irrespective of siyasa, a ɗauko mutanen da aka san cewa suna iyawa. Amma magana a ɗauko ka daga Abuja, ba kama san wani ƙauye ba cikin Zamfara, ba kama san ya ake tafiya da abubuwa ba. So in har wannan gwamna namu da Allah ya ba mu yanzu yana son ya yi abin da ya kamata, to ya dawo ƙasa ƙasa ƙasa, ya saukar da kanshi ƙasa, ya nemi masana wanda za su ba shi shawara kamar zauren nan yadda ya zo, abubuwan da za a yi tun daga harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar nema ma matasa aikin yi. Duk waɗannan tambayoyi an yi su, kuma ina da yaƙini wannan sharhi da muka yi, insha Allah in zai ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya ya nemi masana, in Allah ya soya da jihar Zamfara, domin ita ce gabanmu, jihar mu ce, idan ta ci gaba da mu da ɗiyanmu da ƙannanmu, jihar mu ce. So za mu ci gaba da irin wannan ta'aliki insha Allah domin mu jawo hankalin ita wannan gwamnati da ke sama. Fata na Allah Ubangiji ya sa ya abin da ya dace.
To muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wannan tattaunawa. A madadin su baƙin namu da kuma abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku ne, Anas Sani Anka nake ce muku masu.